Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu. Dakarun sojojin ƙasar Chadi sun ragargaji 'yan ta'adda da kuma 'yan Boko Haram. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Chadi, ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali, ƙasar Burkina Faso. Wanda a yanzu haka, mai sauraro, idan ya kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Domin mutane da yawa suna fitowa su bayyana ra'ayinsu akan yadda suke gani wannan al'amari ya kasance a halin yanzu, sakamakon yadda, mai sauraro, ka sani a yanzu haka 'yan ta'adda suna matuƙar kawo farmaki da Boko Haram a dangane da lamarin ci gaban ƙasashen da ake samu a yanzu haka. Kamar yadda za mu kawo muku waɗannan labarai, ku saurara ku ji abin da yake faruwa a halin yanzu a wannan ƙasa ta Chadi, ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali, ƙasar Burkina Faso. Wanda muna fatan Allah ya ci gaba da ba mu nasara akan waɗannan miyagun 'yan ta'addan gaba ɗaya. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakkun waɗannan rahotanni, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labarai da ɗumi-ɗuminsu dangane da irin nasarar da dakarun sojojin ƙasar Chadi suka samu a halin yanzu. Wanda mai sauraro ka sani a yanzu haka za mu iya cewa tabbas kowace ƙasa tana fuskantar hare-haren 'yan ta'adda. Wanda babu shakka a yanzu haka, mai sauraro, ka san cewa wasu daga cikin 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar suna ganin cewa kamar iya ƙasar Nijar ce ake kawo wannan farmaki na ta'addanci. To ba iya ba ƙasar Nijar ba ce ba, wannan al'amari yana faruwa a ko'ina. Domin wannan bidiyo bidiyo ne mai muhimmanci wanda ya kamata a ce ka tsaya ka saurara domin ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu dangane da wannan lamari na hare-haren 'yan ta'addan da ake kaiwa. Domin a yanzu haka, mai sauraro, duk wanda ya san ƙasar Jamhuriyar Nijar ya san cewa ƙasa ce wadda ta kasance mai kishin kanta, haka zalika kuma mai son ci gaban kanta. Sai dai kuma a yanzu haka wani gagarumin al'amari da mutane da yawa suke ganin cewa tabbas ya kamata a kawo ƙarshen sa shine matsalar tsaro. Duk da dai a yanzu haka wasu da yawa suna ganin cewa ba laifin shugaban ƙasar Nijar ba ne ba wannan matsalar tsaro, laifin ƙasar ne da kuma mutanen cikinta. A yanzu haka, mai sauraro, ga waɗannan cikakkun rahotanni, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe domin za ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, mai sauraro, da har ba ka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakken bidiyon, ka saurara.
Jama'a, wannan shugaban ƙasar Chad ne, wato Ahmed Deby, inda ya fito ya tabbatar da wasu bayanai akan wasu garuruwa da 'yan Boko Haram suka kai hari, wanda har yanzu ba a san iya adadin 'yan ta'addan Boko Haram da aka kashe ba, har da ma waɗanda ba su ji ba kuma ba su gani ba. Amma a cikin bayanin da ya yi a wannan bidiyon fa, ya yi bayanin cewa ba za su taɓa barin wani shinge ko kuma wasu wani ɓangare ko kuma wani yanki na 'yan ta'addan da zai zame musu barazana a ƙasarsu ba. Ya ce kuma ba za su taɓa sa ido a ce akwai wani yanki da wani guri da 'yan Boko Haram za su iya zuwa su shigo cikin ƙasarsu su kai hari kuma su koma wannan gurin, kuma a ce ba za su iya kai wannan gurin hari ba ko a wace ƙasa yake. Kuma sannan yana gargaɗi ga 'yan ƙasarsa da cewa ba zai taɓa yiwuwa kuna cikin ƙasata, daulata, a ce kuma kuna alaƙa da 'yan ta'addan da suka zama maƙiya a gare ku kuma maƙiya a ƙasar ku ba. Ya ce ba zan taɓa bari ba. Ya ce duk wani mai mashin ɗin da aka gan shi ya kai ziyara ko kuma ya je garin da 'yan ta'adda kuma ya shiga ƙasar da 'yan ta'addan suke kuma ya dawo cikin gari, ya ce a kama shi ko ma a kashe shi, shi da su duk ɗaya ne. Sannan kuma maganar wai ya bari nan gaba a ce ga wani guri daga Najeriya ko daga Nijar na 'yan ta'adda su kawo masa hari wai kuma su ƙara komawa su rabu da shi, ya ce bai yadda ba. Jama'a, kun san me matsalar? Ba wai yaƙar 'yan ta'addan ne ba ma so ba, a yaƙi 'yan ta'addan, mu kanmu kullum addu'ar da muke yi kenan. Jama'a, saboda irin lusarin gwamnatinmu ta Najeriya, irin lusarin shugabanninmu na Najeriya, irin lusarin 'yan daudin sojojinmu na Najeriya, na rantse da girman Allah yankin tafkin Chad sama da shekara 15 yana hannun 'yan ta'addan nan.
Sai da ta kai ta kawo waɗanda suka yi gudun hijira, suka je suka gama guje-gujen su, shekara 4 ne, shekara 5 ne, ga matsatsin talaucin Najeriya, ga matsatsin halin rayuwa na Najeriya, sai ta kai ta kawo fa bayan ka gudun hijiran baka da makama, baka da inda zaka je ka ci abinci ba, haka zaka je ka haɗo kayan kamun kifinka ka zo 'yan Boko Haram ɗin nan ka shiga yankin tafkin Chadi, su suke da iko da su. Idan ka kama kifi sai sun maka fito, idan kana so sai sun fitar da kai, duk wani abin da suke so sai ka yi musu, in ma baka yi musu ba su kashe ka a wannan gurin. Amma haka mutanen mu suke shiga yankin tafkin Chadin nan. Yanzu a jiya jiya nan naji majalisar, ko kuma in ce naji ƙungiyar masunta ta Najeriya ta yankin tafkin Chad ta Najeriya kenan, ta tabbatar da cewa a yanzu haka tana neman masunta sama da 2,000 sun yi ɓatan dabo a yankin tafkin Chad, ba su da labarin su. Sama da 2,000 ba su da labarin su, wasu ma an kashe su, wasu kuma an ji musu ciwo, wasu ma ba a san halin da suke ciki ba. Kun san fa har yanzu jiragen sama ne da ɗaruruwan sojojin Chad suke shiga yankin tafkin Chad suke ragargazar Boko Haram. Tun wannan bidiyon da na kawo muku, ayyuka ne suka min yawa shi yasa ban kawo muku ba. Har yanzu su ne suke ragargaza su, kuma wa'annan yan sojojin Chadin ba sa bambance in dai wannan yankin jan layin ne na yankin tafkin Chadin Niger da yankin tafkin Chadin Najeriya, ga baki da 'yan ta'addan ne sun riga sun musu jan layi, jan layi, duk wanda suka gani a wannan gurin kashewa suke, la dan Boko Haram din, la kuma wanda ba dan Boko Haram din ba, kuma akwai masunta a gurin. Amma su a tunaninsu tunda baya hannun Najeriya kuma baya hannun Niger, wayanda suke wannan gurin gabaki ɗayan su 'yan ta'adda ne, kuma wannan a ka'ida haka yake. Amma kun san abin mamaki, duk wani kifi da gan shi ya fito ta Najeriya, ko gan shi a Maiduguri, ko gan shi a Hadeja, ko gan shi a wasu garuruwa, in dai banda ne, ko gan shi ko ta Nijar ne, a wannan tafkin Chadin ake fitar da shi. A yanzu haka da sama da shekara 15 babu kowa a wajen, 'yan ta'adda su suke iko da wannan gurin, su suke da daula ma suka maida shi. To amma fa a yanzu a cikin 'yan kwanakin nan, Allah kaɗai ya san ɗaruruwan ko kuma ce dubunnan mutanen da sojojin Chad suka kashe. Jirgin sama babu dare ba rana hare-hare yake kaiwa. Sojojin Chad kasa kusawa suke, kashe 'yan Boko Haram ɗin suke, kuma kashe masuntan suke. Yanzu dan girman Allah me wannan? A matsayin mu na 'yan ƙasa, a matsayin mu na hukuma, a matsayin mu ma muna da haƙƙi a 'yan ƙasa, za a iya kare lafiyar mu. Ba ku karɓa mana yankin mu ba, kun bar 'yan ta'adda sun zauna a wajen, kuma sannan ba ku kawo aikin da za ku hana wa'annan su je su kama kifi ba. Ala tilas, ala tilas, yanzu gashi nan kun jawo wa'anda ma ba su da babu cin yau ba na gobe, sun buga sun buga, nan suke zuwa samu na cin abinci. Sojojin Chad sun je duk sun bi sun kashe su, kuma 'yan Najeriya ne, 'yan Najeriya ne, kuma wallahi ba su da laifi, saboda taɓo su aka yi, kuma sannan ba za su tantance ga wannan ga wannan a wannan gurin ba, saboda ku kun kasa, kuma ba wanda ya tsayar da su. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimaki sojojin Chad da shugaban.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Domin mutane da yawa suna fitowa su tofa albarkacin bakin su dangane da yadda suke gani wani al'amari ya kasance dangane da wannan nasara da dakarun sojojin ƙasar Chadi suka samu a yanzu haka. Domin duk wanda ya kasance yana ƙasar Chadi yana alfahari da wannan gagarumar nasara da aka samu, domin a yanzu haka mai sauraro ka san cewa ya kamata a ce dakarun sojoji su ringa kula wajen ganin cewa yadda za su kawo ƙarshen 'yan ta'adda da wuri. Domin mai sauraro ka san cewa a koda yaushe idan aka ga an kawo farmaki, to tabbas 'yan ta'adda suna daga cikin waɗanda suke kawo farmaki. Haka zalika kuma 'yan ta'addan da suke kawo farmaki tabbas ya kamata a ce a ringa kula a lokacin da suke kawo farmaki kuma a lokacin da suke fita daga cikin ƙasashen. Domin mai sauraro ka san cewa a lokacin da suka kawo farmaki, a lokacin suke ƙoƙari su gama abubuwan da suke su fita daga cikin wannan ƙasa. Wani lokacin kuma za ka ga cewa mai sauraro idan har sun kawo wannan farmaki, za ka ga cewa bayan sun gama wannan farmaki to za su ci gaba da zama a cikin wannan ƙasa har sai sun aiwatar da abin da ya kawo su kuma suka ƙarasa a cikin wannan ƙasa. Wanda muna fata Allah ya ci gaba da tonon asirin waɗannan 'yan ta'adda kuma Allah ya mana maganin su gaba ɗaya. Domin a yanzu haka dole sai an haɗa da addu'a, domin iya haka wannan lamari ba zai kawo ƙarshe ba. Muna roƙon Allah ya ci gaba da dafa mana, ya ci gaba da kawo mana ɗauki a waɗannan ƙasashe namu gaba ɗaya. Amin summa amin. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu? Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu.
Ka dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kar ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.